Ɗan takara, ɗan takara, ɗan takara.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Ɗan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya, wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida.
Idan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a jiki tamkar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adan ki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne.
Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa, yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu, ko kuma idan ka je fitsari ka dinga ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko, ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba, ko kuma ka dinga jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka, ko ka dinga ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka, duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Ina yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki? Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi? To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, Ko mutanen da suke fama da matsalar asma, insha Allah in kun zo kun same mu, akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku, za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Za ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya.
Dakta ɗan Magaji kenan. Ɗan gada kafi na koya.
Yawwa. Sannunku.
Yawwa, sannu.
Yawwa. Sannunku. Yawwa, dan gyara mata. Yawwa.
Ranki shi yanzu ma haka daga police station muke. Amma a ƙarshe koro mu suka yi, wai za su yi bincike a kai. Mun zo gare ki ne da sa ran za ki mana adalci. Domin likitoci sun tabbatar da cewa wannan abin fyaɗe ne. Amma al'ummar gari suna ta yayata cewa mace ce ta jefar da gawar. Adalci muke so ranki shi daɗe, ke kaɗai ce za ki iya a garin Tsadawa.
Kun ga fyaɗe kuma? To ku yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku. In Allah ya yarda ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, wannan an ci zarafinta. Zan je in samu gwamna kafa da kafa. Insha Allah za mu tattauna akan batun. Can ma police station ɗin zan je in samu kwamishina, mu zauna da shi akan batun, domin sai an kwato wa yarinyar nan haƙƙinta. Ba zai yiwu a bar mata sakaka a cikin gari a rinka cin zarafinsu ba. A dinga yar mana da gawawwaki. Ba zai yiwu ba. Ku gaya sauran mata na garin nan, kowa ya kwantar da hankalinsa. Wannan yarinya insha Allah sai mun bi mata haƙƙinta. Yawwa, ba gara ba zago. Na gode, kun ji? Yawwa, na gode.
Kai, kai jama'a. Wai yanzu a ce wai lalacewar ƙasar nan ya kai yanzu a ce wai mace zuciyarta ta ƙeƙashe, ta ƙeƙashe, wanda mace za ta iya kashe mutum, wai ta ɗauki gawan ta ta gudu. Kai, wannan zamani, wannan zamani, Allah ka fidda mu a wannan zamanin lafiya. Allah ka raba mu da wannan zamanin lafiya. Mace da kisa da gudu. Kai jama'a.
Mai gida kenan. Kana zaune kana yadan min da habaici. To idan da ni kake, ai gwara ka fito ka ce da ke nake. A mulkin suwa matan ta zo ta kashe mutum, ta zo ta yadar ba a kama ta ba saboda tsabar rashin tsaro? Eh, ba a mulkin ku ba ne? Inda da tsaro mata za su fito su yi zanga-zanga har a zo a kore su?
Ke, ni fa da ina nan a wajen zanga-zangan nan da mata suka fito zanga-zanga, da ina nan a wajen, da sai na sa an bulbula musu tear gas. Bayan an bulbula musu tear gas, in sa musu feshin ruwan zafi, in ga ta tsiya, in ga ƙarshen zanga-zangan. Mu za yi wa hauka? Ku zo ku yi ta'adi ku sha ku zanga-zanga? Ta sun ga rashin hankali.
Kaga, na gaji da surutun da ka zo ka sani a gaba kana yi. Ka tashi ka fita ko kuma ka mun shiru, ni na gaji, in ba haka ba wallahi in fasa wainar da nake da niyyar yi maka.
La, ka ji ki. Idan kika yi wainan nan, ni kaɗai zan ci ne? Ke ma za ki ci. Ke a gida kike. Ni ba ina sa takalma na fita. Sai tafi rumfan Usaini mai azurfa. In je in yi zama na a can, in sha shayi, in ci nama. In ci duk abin da nake sa in yi nak.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, dama cuta ta kake ka haɗa ni da dawa da waina, daga waina sai waina fulawa a cikin gidan nan, ka je ka ringa kwasan nama da kifi da waye a waje.
A'a, misali A misali ne.
To wallahi asirin ka ya tono. Na rantse da Allah na tafi yajin aiki abinci, ka bar cin abinci a gidan nan Wallahi.
misali ne.
Misalin me?
A misali na ce. A misali na Jummala.
Misali ko?
Jumalata, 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 jumala, jumalata, jumala.
Kun gane, ya kamata da zaman da muke yi mu je mu samu shugaban matasa, ko ba haka mu je police station ɗin nan kawai mu san a wani hali ake. Kawai ya kamata mu zuba mu je. To shine kawai ai.
Yawwa, ce mu ci.
Eh, ya aka yi ne?
Kar ku yi mana wauta.
Ku dakata, kar ku yi mana wauta. Kai, ya mana.
Kar ku yi mana wauta Allah. Ku tsaya mana, ce mu ci.
Ba wani mutum ci.
Yace ce mu ci.
Kai, wala. Zuwa shi.
Ya kamata a ce ya ƙaraso.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da Allah ku yi haƙuri, na je wajen Khalil ne. Ka san da yake ya kammala karatunsa na law. So ko da wannan case ɗin ya kai mu zuwa kotu, so ba mu da matsala, insha Allah zai je ya wakilci wannan abun.
So dama na samu lambar inspector da ke gudanar da bincike akan gawar. So ina ga abin da ya kamace mu shine mu je mu same shi, mu je ci al'amarin yake.
Yawwa, good job. So ba ma wannan ba, ya kamata a matsayin mu na matasa mu dage mu ringa samun ilimin addini. Ba don komai ba, saboda wa'annan abubuwan da muke dole sai da ilimi. In ba haka ba za mu shiga inda ba mu taɓa zato ba.
Alhamdulillah. Ka so samu inda ke mun kai. Saboda gaskiya dama ina so in ba da shawara kan wannan matsalolin. Mu matasa gaskiya cancanta mu jajirce akan neman ilimi tsakanin ga Allah, rayuwa ba ta yi ba ilimi.
Eh, gaskiya ne. Sannan kuma bayan mutanen mu sun samu ilimin boko, ya kamata a ce su samu na addini, domin shi haske ne. Ko ya an kai shi zaka fahimci wani abin da baka taɓa zato ba a ciki. Ba ma wannan ba. Ya zama dole a matsayin mu na matasan Tsadawa mu samo wa al'ummar mu jagora na gari. Sannan kuma mu ɗauki mu zaɓi wanda zai iya kai mana koken mu gaba. Wannan shine abin da ya dace mu yi a matsayin mu na matasa.
Gaskiya ne, wato ai wannan shine babban sanin ciwon kai, sanin abin da ake, domin abada har abada in dai mu matasa ba za mu riƙa irin wannan tunanin ba, wallahi ga baki ɗaya rayuwar mu wallahi haka za ta ƙare cikin wahala, haka nan za ta ƙare ba ci gaba tsakani ga
Wannan akwai matsiyatan yara. Kai.
Kai, kai, wa'annan yara akwai 'ya'yan iska. Wannan abu kamar haɗin baki. Duk inda muka yi sai zagi, sai tsinuwa, sai alawadai. Wannan abin akwai wani abu a ciki.
Allah ko? To kai me kake tunani? Kai, ga ma gaskiya. Wallahi ba wani abu. Rashin mutunci ne kawai irin na yaran garin nan. Amma da ni suke zancen, wallahi sai na sa kafin wando da koma wani. Ni za a riƙa jifa sai ka ci wani ɓarawon kaza? Eh? Kai.
Allah ya huci zuciyarka, honorable. Ba haka ba ne. Baka san siyasa ba ne kawai. Amma mu je wajen malam boka mai gobe da nisa. Duk abin da yake da akwai zaka ji. Tabbas wannan abu akwai shiri.
To, ka san yadda za mu yi da kai? Bari zan shiga gida. Ka je ka kintsa, na baka awa 1 ka fito mu tafi. Mu je wurin sa.
To.
Eh. Yawwa. Ka dai a hankali kaka gamu da su.
To.
In ka fita ka samu dutsuna ka zuba aljihu, in ka gansu sai ka ta jifa.
To.
Eh. To. Ka ɗauki wanda za ka iya jifa da shi, ka ɗauki wanda zai rinjaye ka.
To.
Kai.
Wato human leader, so nake bana ki karaɗa. Kin ga Allah ya tabbatar mana da wannan lamarin, to ki shiga lungu da saƙo, kwana kwararo, ‘yan mata ne, ƙwailaye ne, samarin ne, ki daidai da matan auren karki daga kafa. Ita ƙuri'a ta kowa so ake yi, ba a so a yi asararta. Shado, sahabi, wani irin bana gida? Ina gida mana, ka taho kurin gani ga ma hukumar leader Aisha Indo, shugabar mata. Eh, kai sauri ka taho du Allah. A'a, haba.
Ai in gaya maka ko ina zan shiga in zakulo su. Har wancan ƙauyen Tsanyawa ɗin nan.
Eh.
Ka san akwai taron jama'a a wajen nan.
Yawa.
Kai, in Allah da kaman ka ci kujerar nan ka gama. Duk zan je ni in tattoshe su. In dai mata ne baka da matsalar su. Duk cikin nahiyar nan. To mata naka nema.
An gama.
In Allah yadda sai ka hau kujerar nan da girman kujerar in Allah yadda.
Kuma leda wannan da kike gani 100,000 ce. Ungwana. Buɗe cikin TikTok ɗinki ki sa. Buɗe TikTok.
Da yasa wannan ba komai ba ne, flashin ne, so mun taɓa ne.
Eh, gaskiya ne.
In Allah ya sa kujeran nan, in Allah ya sa kujeran nan ta samu, to lutse kujera ta advisor zan miki lutse tsiya yadda duk inda na shiga za ki shiga, in na shiga ki shiga.
Haba. Sai ka yi.
Na sani.
In Allah ya yarda wannan zaɓe kamar ka ci ka gama.
Allah.
Honorable.
Na gode.
In Allah ya yarda. Ƙaryan maƙiya suke.
Wallahi na Na gode.
Sai ka hau. Ko suna so ko ba sa so.
Wallahi. Women leader 9999 9, women leader 99999 9, women leader 99999 9, women leader.
In ka zaɓa na zaɓa, mai zai faruwa Allah masani. Ɗan takara, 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 ɗan takara.
Hajjaju, Hajjaju.
A'a.
To.
Sahabi kenan.
Daga ganin ki yanzu na san daga gidan mutumin kike.
A gaskiya daga can nake.
Yawwa, to saboda haka ba ni rabona, harkar nan a buɗe take. Ba wani kure mure, na san kin karɓo abin da kika an so ya go min na in gaba.
Ko kun ji irin abin ku. Kawai da kun ga mutum kuɗi kuɗi kuɗi. To ba kama ji kunya tambaya ta ba? Za ka ce in baka kuɗi kana namiji?
Namiji, harkar nan fa hajiya siyasa muke, harkar nan a buɗe take.
A'a.
Shikenan hajiya, je ki. Allah ya kiyaye.
Amin.
Haka na ban guki. Mu haɗa ku da mutum ƙiri-ƙiri. Ku zo mu ce ku yi mana alheri ma kun yi mana alheri. Bari mu ci mulki. In muka ci mulki za ku gane ba ku da wayo. Gani na ma sai miki wahala. Can da yawarki.
Ku zaɓen an gama aiki zan yi muku jama'a. In kun zaɓe ni zan muku bambam da ruwan zuma ɗan takara.
Zaɓe an gama, mata gata ku tana kira. Ni zan muku ayyuka kuma ku ta sana'a har gidaje mata.
Zaɓen an gama, na san ku ne kuka zan sila.
Ai in ma na tafi ban san inda zan gan shi ba, han kira shi a waya. Ka gani zai ga tsiya.
Salamu alaikum mai gida.
Wa alaikum salam.
Allah ya taimake ka.
Dan halak.
Allah ya
Yanzu dan halak kai zan kira. Rufe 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 saboda makota, rufe. Rufe. Yadda muka tara wannan magautan, mahaukaci ne ni, zan bar gidan.
Allah ya taimake ka.
Zan bar gidan na Abu da amin.
Allah ya taimake ka.
Yanzu kai zan kira dan halak dama.
Mai gida, yanzu na tabbatar cewa ƙarfinka ya kai ƙarfi.
To.
Ai in na baka labarin abin da ya faru yanzu wanda na gani da idona na mutanen naka.
Mutane na suwa kenan?
Ai Buba Mai Nama da Ɗan Sule. Ai yanzu na tabbatar da cewa ƙarfinka ya kai ƙarfi. Matasa na gani sun tasa su da takalminsu a hammata, wallahi da ƙyar suka kwaci kansu mai gida. Ai mai gida, lokacin da ka ce mu za ka ɗauki mataki, wallahi ban yi dawo mai gida, sai ido na ya gani kuru-kuru sai na tabbatar da haka mai gida.
Yo kai, ai bari ka ji, to kaɗan ma suka gani. Sai ma a zaɓen fidda gwani zan yi biji-biji da su.
Ƙara lafiya mai gida.
Delegate ɗin sace su zan gaba ɗaya. Zan kai su gidan mutuniyar in ce kowanne delegate ɗaya a bashi ɗaki da mutum. A kunna mai kendir da maganin sauro.
Ƙara lafiya mai gida. Ƙara lafiya mai gida.
Sai mutum ya ɗebi girgiji.
Ƙara lafiya mai gida.
In ka ce wai a siyasa, mu a siyasa za ka yi mana tsiya, sai mu ce in labarin mu kake so tafi na saman bene ya baka labarin mu.
Ƙara lafiya mai gida.
Mu in muka kulla sai dai Allah ya warware, ba dai warwarewar zamani ba.
Allah ya taimake ka.
Billahi lazi in ka matsa ma tsabzan jari ga in ce oje gide oje gida e wati bale ko
Je gaba in bi ka a baya mai gida. Ƙara lafiya.
Je ina da wasu bahu ya kai bahu 6.
Allah ya ƙara mai.
Saba ɗaya ka kai wa uwaliya mai
Ƙara lafiya mai gida. Ƙara lafiya mai gida.
Alhaji.
Honorable.
Honorable.
Eh, ya gari?
Lafiya ƙalau honorable. Jagora na gari. Al'amarin siyasan nan fa ta bana ta zo da sarƙaƙiya. Saboda gabaki ɗaya fa ni fa al'amarin fa yana bani tsoro matuƙa da gaske.
To, sarƙaƙiyarmu kala ɗaya, biyu, uku ce. Kuma kowace idan muka bi su a hankali, insha Allah za mu yi overcoming ɗinsu. Za su zama just ba ma matsala ba ne.
The first one ita ce dukkan matan garin nan gabaki ɗaya, zawarawa, matan aure, 'yan mata sun raja a cewa lalle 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 Adama suke so su zaɓa, ita za su tura majalisa. Wannan is not a problem, amma is a problem, but idan muka yi duba ba zai zame mana matsala ba. Ka gane?
Na gane.
Wannan matsala ce, is an internal problem. Ɗaya kenan, zan zo kan abin da kake tunani. Sannan abu na biyu shine wato wancan ɗan takarar da yake waccan jam'iyya, Alhaji Buba Mahauci. Wato shi matsalarsa shine yana tunanin cewa zai kasa mu. To amma kasawar ta yaya? Saboda ya saba ya ɗauko abubuwa, mutane sun zama a kashi na ukun kenan. Matsalar mu ta uku, sun zama matasa da yara da matasa da dattijai da abin nan masu matsakaicin abin nan, su ba dattijai ba, wato su ake nufi middle age. Yana nema ya saye su ko ya saye su sun zama kaji da zabi da tattabaru, kawai watsa masu gero zai yi ko dawa ko wake ko whatever abin da yake ganin za su iya ci, that is money, kuɗi kenan. Ya saye su saboda a yi saɓatta juyata. Amma this is not a problem. Kai ma you have money, kuma ka taso kai ma da tunani, kana da dukkan everything wanda za ka iya zama ka tsaya mu zo mu doke waɗannan matsalolin.
Ni al'amarin da ya zo mun ma da sarƙaƙiya daga ciki shine Hajiya Adama, ɓangaren mata fa sun raja ne akan Hajiya Adama, gabaki ɗaya sun nuna cewa Hajiya Adama su zaɓa. Honorable, babban tashin hankalinmu shine Alhaji Bala Mai Sukari.
To.
Ka san duk wanda ya ɗaga hannunsa, to fa babu makawa, ka san cewa fa shi za a zaɓa.
To kaga, ka san abin da nake so? Daga hannu is not a problem. Ba matsala ba ne wannan. Don ka ɗaga hannun mutum. Mu mun dogara da Allah kuma mun dogara da malamanmu na addini kuma addininmu. Su kuma sun dogara da bokaye da 'yan tsibbu da matsafa.
Gaskiya ne.
And we don't mind about that. Mu kuma sai mu sa Allah. Allah shine garkuwanmu kuma shi muke faɗawa dare da rana da kuma dukkan hamsar salawatin da muke yi. Allah kuma mai jin roƙo ne.
Gaskiya ne, honorable.
Ba za ka taɓa ɗaga hannu kai wa Allah roƙo ka ce kana neman abu ba saboda za ka kyautata wa mutane. Mutanen nan shi ya ce ya halicce su, ya kare mutuncinsu da darajarsu a matsayinsa na ɗan adam, kuma don su ya komai. Kuma ka ce za ka taimaka, za ka kyautata jama'ar da Allah ya ce yana so da ya karrama, to Allah ba zai ƙyale ka a haka ba. Kai dai abin da muke so mu yi gaskiya.
Insha Allah abin da ka ce haka za a yi. Za a nemi malamai a yi addu'a. Kuma da izinin Ubangiji nasara a zaɓe, tunda da ina tare da kai. Kuma ku ne kuka san siyasa. To insha Allahu ina tunanin nasara daga gare ka kuma ina tunanin nasara daga Ubangiji.
Thank you very much. Honorable, insha Allah, kada ka manta gwamnati tana hannunmu, duk da ba muna nufin mai murɗiya ko zalunci ba.
Gaskiya ne.
Muna faɗawa Allah, in Allah ya yarda mun sani, we know cewa mun kyautatawa jama'a, mun masa abubuwan alkhairi, kuma kai ma da shi irinsa za ka ɗora. Shi kuma wanda yake kai muke so ka canji kujerarsa, shi kuma zai tafi babbar kujera, kai za ka tafi House of Reps, shi kuma yana neman Senate. There is no problem. In Allah da ko ya ɗaga hannu ko ya yi wani abu, ba mu da wani abu. It's an internal problem.
Gaskiya ne, honorable. Kasancewa gwamnati tana hannunmu shi yasa nake jin wani ƙwarin gwiwa.
To babu damuwa.
Na gode.
Mu faɗa wa Allah.
Za mu faɗa wa Allah insha Allah.
Babu damuwa.
Babu damuwa. Bari mu shiga mota yasa sai mu karasa.
Okay.
Okay, honorable.
That's very good.
Insha Allah in dai na ci ku aiki zan yi ni ɗan takara. Ka tsune ka yi takumi ne.
Akwai bakin jifa da aka yi da baƙaƙen aljanu. Kai kanka Alaji, ba dan amintakarka tana da ƙarfi da shi ba, da tuna an raba ku. Amma ina mai tabbatar maka da cewa aljani Darbus zai warware wannan jifa, amma da sharaɗi za ku samo baƙaƙen tattabaru guda uku, aure uku, da kuma sawun ƙafar aljani Darbus. Ƙasar da ya taka sawun ƙafarsa muke so ku kawo mana. Idan muka yi wannan aiki, ina mai tabbatar maka da cewa duk inda ka je mutane za su ringa binka kamar za su haɗiye ka saboda ƙauna.
Ka ji ko? Dama na faɗa maka, yanzu ka ji da bakinka. Boka mai gobe da nisa, wa'annan abubuwan da ka lissafa ba za mu iya samu su ba.
Kai ka dala rufin baki. Kar ka min wauta mana. Uban wa ga maka ba za mu iya kawo ba, ina ruwanka? Ranka dai za mu kawo. Duk abin da ka faɗa ɗin nan, ni a shirye nake, ko nawa ne zan kashe mu tabbatar an yi wannan abu. Amma abin da nake so da kai, tashin fara, ina so a gaya min wannan tsinanne ne ya yi min wannan makaru. Ina so a gaya min shi. Idan kuma ba za a gaya min shi ba, to ni ina so a kashe shi yadda ya so, a mai da jifa kansa yadda ya so ya wulaƙanta ni, shi ma ibar duniyan nan. Ko nawa ne zan biya.
Ba zai yiwu ba, domin wanda ya wannan aiki kanin ubana ne.
Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, abokan yan downloading. Da fara dai suna na Ahmad JSD, kamar yadda kuka sani, jarumi a masana'antar Kannywood. So yau dai jira ya ƙare. Wannan poster tamu shine na fim ɗin Ɗan Takara da muka daɗe muna muku talla. Kuma Ɗan Takara ga poster mu ta fito. Muna so don Allah mutane yan downloading, yan uwanmu, ku ba mu haɗin kai da ku sai wannan poster da sai kun siya ba za mu iya fita mu yi wannan. Sannan mu abotan mu kallon fina-finan nan, ku je YouTube ɗinmu na UT Ahmad, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, zai shigo da zarar kun gani. Fim ɗin zai kasance a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 7:30 insha Allah. Sannan ina jan hankali ga abokanmu 'yan downloading, ku kula da irin fastan mu, za ku ganta da stamp da signing a kai. So sai kun kula sosai saboda muna da 'yan farisi. Idan kuka ga wadda ba ta da wannan stamp ɗin ko signing, kada ku karɓa, kada ku karɓe ta, ba ainihin original ba ce. Original ɗin za ku ganta da stamp da signing a jiki. Sannan garuruwan da muke da maketocinmu kamar irin
Kano, muna da manyan dilolinmu kamar haka: akwai Abba Dan Ujile, akwai Suleiman SDS, akwai Ahmad JSD, akwai Anas Bata, akwai Hashimu Bata, akwai a Maiduguri akwai Ibrahim Maisiga, a Kaduna akwai Ibrahim Kaduna, Zaria akwai Ibrahim Bashir Gyada, a Daura muna Nasiru Daura, a Abuja muna da Najib Ibrahim Marketing Chairman, sannan akwai Musbahu shi ma duk a garin Sokoto, duk za ku samu wannan fustocin a hannunsu.
Sannan da Abubakar, duk za a iya samun su a Sokoto insha Allah.
Yan Fafe, duk za ku iya samun wannan fustocin a hannunsu. Yan dalilin sai a ba mu haɗin kai. Mubarak GY, wannan fasa da za ku same su a hannunsu.
Daɗin daɗa, duk reshen da yake jihar Kano, in dai kun san ana wannan harka, to akwai ta a wajen ka mallaka. Kar mu zo neman haƙƙin mu ka ce mun zalunce ka. Dan Allah ku ba mu haɗin kai ku siya. Sai kun siya ba za mu samu dama mu yi wani. In ba ku siya ba, ba damar da za mu. Dan Allah ku ba mu haɗin kai ku siya.
Moruwa ku ce moruwar mu ne, namu ne naku ne. Dan Allah ku yi ƙoƙari ku siyi wannan fasta. Dan takara naku ne.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida.
Idan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adan ki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, kar ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'insa da ke da mai gidanki, to sanyi ne.
Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu, ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko, ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba, ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan ka yi wanka, ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka, duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Na yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki, ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau, ku yi haske, ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu, akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa,
kan titin zuwa Guru, kusa da sakatariya.
Dakta Dan Magaji kenan. Ɗan gada kafi na koya.